أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, Masjidil Mumtaz da ke nan Gwargumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Talata, 2 ga watan Safar, shekara ta 1444, wadda kuma shine ya zo daidai da 30 ga watan 8 miladiya ta 2022. Karatu na littafin Ahlari za mu tashi da malai yake cewa wala yakunu sujudul qabliyyu illa li tarki sunnatayn fa akthar. Malai ce sujada qabla salam a bayan abubuwan da muka lissafa a baya, to ba ta hawa kanka sai lokacin da ka bar sunnoni guda biyu zuwa sama. Wa amma sunnatul wahida, amma dan barin sunna ƙwaya ɗaya, fala sujuda laha. Malai ce wannan ba sai ka mata sujada qabla salam ba. Illa sirru wal jahru, sai wajen sirrantawa da wajen bayyana karatu. Faman asarra fil jahariya, duk wanda ya ɓoye karatu a inda ake bayyana karatu, sajada qabla salam, to zai sujada qabla salam. Wa man jahara fi sirriya, wanda kuma ya bayyana karatu a salar da ake ɓoye karatu, sajada ba'da salami, to zai yi sujada bayan sallama, sujada ba'da salam. Anan a baya mun yi magana akan akwai sunnoni mu'akkadai da muka ci ake musu sujada qabla salam idan ka bar su a sallah. Muka ce kamar mutumin da ya bar karatun sura bayan Fatiha, ko ya bar qaulu sami Allahu liman hamida kamar da mazhabin Imam Ahmad tabbatar, ko mutumin da ya bar a zaman tahiya na tsakiya a sallah mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu. To ba wa'annan ake magana ba yanzu, ana magana ne akan sunnonin da ba wa'annan ba, wadda ba su kai wa'annan ƙarfi ba, sun wuce sunan mustahabbai kuma ba su ƙarasa sunoni mu'akkadai ƙarfi ba. Su wancan mu'akkadan ɗaya za ka bari ka yi sujada qabla salam. Na manta ban yi zaman tahiya a sallar magariba ba bayan na yi raka'a biyu, to zan tashi in yi sujada qabla salam. Mun gane? Akwai sunan mustahabbai da muka ce su wannan ba a musu qabla salam dan an bar su kwata-kwata ba a musu. An gane? To ba su kuma ina ake magana, mun lissafa su a baya. Yanzu wannan ana maganan wasu da suna tsakanin, shine abin da wasu malamai suke cewa tsakanin kamar mazhabar Imam Shafi'i, suna ganin bayan farilla akwai wajibi, shine ake masa qabla salam da ba'da salam kabar ɗaya. Sannan sai a zo sunna muakkada, sun irin wa'annan da yanzu muke magana, sai mustahabbar su kuma ba a musu qabli ba a musu ba'di. Misali yanzu idan mutum, abin da malami faɗa yanzu, wanda ya bar sujjada guda biyu zuwa sama zai musu qabla salam. Abinda yake nufi yanzu misali, mutumin da bayan kabbara harama a cikin sallah akwai kabbar bari ai, idan zan tafi ruku'u zan yi Allahu akbar na tafi ba, sunna ce. Dan na bar guda ɗaya ba zan mata qabli ba. Kun ji wannan? Dagowa zan ce sami Allahu liman hamida, sai na dago sai na ce sami Allahu liman hamida. Ka sa akwai bashin yanzu sujjada, akwai bashin kabbara ƙwaya ɗaya ɗazu a kaina wadda da zan tafi ruku'u ban yi ta ba. Da zan tafi sujjada sai na ƙara mantawa ban yi kabbara ba. Yanzu sun zama guda nawa? Biyu. To wayannan su ne malam yake faɗa, idan ka bar sunnoni irin wayannan guda biyu za ka yi sujjada qabla salam, ko da kuwa su ɗin ba mu'akkarai ba ne. A malaman malikiya, Imam Sahanun da Ibn al-Qasim mai littafin Mudawwanatul Kubra suka ce irin wayannan idan ka bar guda biyu za ka yi sujjada qabla salam. Idan baka yi sujjada qabla salam a barin su ba, sallaka kuma ta yi.
Mun fahimta? Guda ɗaya babu sujada qabla salam a kanta, dan na bar kabbara ƙwaya ɗaya babu qabli a kaina. Mun ji wannan? Na bar guda biyu akwai sujada qabli a kaina. Idan kuma ban yi ba kuma sallah ta yi. Idan na bar guda uku zuwa huɗu a sallah gaba ɗaya akwai qabli a kaina ƙwaya ɗaya za ta ɗauke nauyin su duka. Idan kuma na ƙi yin ƙablin a malikiya sallah ta ɓaci. An gane karatun nan? Malam Usman? Maimaita mun tunda aka ce na'am. Ka ɗan yi san kiyo? Cewa na yi malikiya sun raba kabarbari gida uku. Muka ce kabbara a sallah ai ba wajibi ba ne. Allahu akbar ba sunna ko muakkada bai dan kabar guda ɗaya babu qabli akan ka. Sai kabar ɗaya muka ce ba qabli akan ka kwata-kwata. Kabbara ɗaya ce ban yi a sallah ta ba duka ba qabli. Sai na bar biyu ta wuce ɗaya ba? Da waccan da wannan suka ce to sun yi ƙarfi suna da ƙabli saboda sun zama guda nawa? Biyu. Sun samu ƙabli. Idan na gama sallar sai ban yi ƙablin ba sallar ta yi. Sai na bar uku, kabbara uku ko huɗu ko biyar a sallah mai raka'a uku ko mai raka'a huɗu. Tunda na fara sallar ma ban yi kabbara ko ɗaya ba, amma dai na yi kabbarar harama, amma duk a bayan kabbarar harama ban ƙara wata kabbara ba har sai na yi sallama. Sun zama da yawa ba? To suka ce yanzu ƙabli ƙwaya ɗaya za ta ɗauke gurbin su duka. Idan kuma ban yi ba bayan na gama sallah to kuma sallah ta ɓaci. Yawan su yayi yawan da in ban yi ƙablin da za ta fafface wajen bar sallah za ta lalace. Mun fahimci nan? Wannan shine abin da mazhabar Malikiya Imam Sahanun da Ibn Qasim mai littafin Mudawwanatul Kubra suke kai. Sannan Malici amma sunna ƙwaya ɗaya dan na batta. Irin wannan sunna ta kabbara babu komai a kaina. Fala sujuda laha, babu kabbara, babu wata sujuda da zaka mata dan ƙwaya ɗaya na bari. Illa sirru wal jahru, sai dai wajen sirranta karatu da ɓoyewa. Anan malamai suka ce a ita karan kanta wannan gabar ana iya samun sunnoni biyu su faru. Wasu malamai suna ganin har uku na iya faruwa. Yanzu kaga ita karan kanta karatun sura bayan Fatiha mene? Suna muakkada ba? Idan ban yi ta ba akwai me a kaina? Qabla salam ba? In ban yi sura bayan Fatiha qabla salam ai. To kuma asali karatun surar muqaddara karatun sallar magariba ce raka'a biyun fari ko isha ne raka'a biyun fari, sai na bar karatun sura ban yi ba a raka'ar fari, akwai qabli nawa a kaina? Ɗaya. A raka'a ta biyu kan matsala ta faru, na yi karatun surar amma sai wajen bayyana karatu sai na ɓoye. Qabli nawa? Biyu. Yanzu wannan gaba ɗaya suka ce shi ma qabla sana ɗaya zan mata. Ko da mu'akkari ne malamai suka ce idza ijtama'a sara khafifatayn, in sun haɗu su biyu to suna rikida su bar mu'akkari sai su koma daidai da khafifatain guda biyu. Mun gane? Wasu malamai suna ganin ana iya samun guda uku. Kuna fahimta na? Ana iya samun guda uku. Kaga tsayuwa domin karatun sura bayan Fatiha mene a sallah? Idan ban yi ba ko abli aka na yi. To sai aka samu zan iya tsayawa bayan na gama karatun Fatiha ta cif daidai sai na zauna. Yanzu kaga a duk tsayuwan da ya ɗoru a bayan ghairul maghdubi alaihim waladdallin, tsayuwan da ya ɗoru a bayan nan kafin ruku'u, shi wannan tsayuwar mene? To ban yi shi ba sai na zauna. Da na zauna ban ma karanta Fatihar ba. Kawai na zauna na yi gum, sai na tashi, sai na yi ruku'u. Me a kaina yanzu? Ba fa da gangan ne ba, duk muna magana da kanuwa ne, ba da gangan ne ba. Tunani ne ya min yawa. Musa, eh fa, tunani ne yawa. Anan an samu wannan matsalar. A wani waje kuma sai na taho da wani bashin ita karan da surar ne ban karanta ba. Kaga yanzu a nan nawa ya faru? Uku ba? To malamai suka ce shi ma kullu thalathati sara khafifatain lijtima'ihim.
Sai ka musu hukunci, ba za ka ce to bari ka yi qabla salam uku ba. Ita karanta da wannan azatin ta yi qabla salam ce, wannan a karanta qabla salam ce, wannan a karanta qabla, saboda wannan muakkada ce, wannan muakkada ce, wannan muakkada ce. Na hada su duka na kwada su a sallah guda, din na bar su ban yi ba. To yanzu malamai suka ce sai ka ɗauke su, sai ka mai da su gaba da zanto sunnoni mukhaffafai duka. Kaga muka ce in ka haɗa mukhaffafai guda uku ko huɗu ko biyar, qabla salam nawa zaka yi? Ɗaya. Suka to ita ma sai ka musu wannan, sai ka qabla salam ƙwaya ɗaya. Sannan malaki cewa amma akwai sunnar da ƙwaya ɗaya ce, shine abin da yake cewa amma sunnatul wahida, amma sunna ƙwaya ɗaya akwai da tana da ƙarfin da mazhaba Imam Ahmad, Imam Malik ana musu qabla salam, Imam Ahmad ana musu qabla salam, Maliki ya zama guda biyu. Imam Ahmad kamar yadda yake cikin littafin Fiqh al-Muyassar na Ali Sheikh, shi a fahimtar Ali Sheikh ya ce idan har kabar sami Allahu liman hamida ƙwaya ɗaya a sallah rairak, zaka qabla salam ne. Mun ji wannan? A Malikiya suna ganin sai su zama guda biyu. A raka'ar farko da na gama ruku'una kawai dagowa ne na yi shiru, sai na yi kabbara na tafi sujada. Yanzu akwai sami Allahu liman hamida kai na ƙwaya nawa? Tana da qabla salam. A mazhabar Imam Ahmad wannan ƙwaya ɗayan zaka mata qabla salam. Amma a mazhabar Imam Malik wannan ƙwaya ɗayan ba za ka mata qabla salam ba. Sai idan a raka'a ta biyu nan ma ka sake mantawa, sai ka ɗago baka yi sami Allahu liman hamida ba, sun zanto su biyu, to a nan za ka yi musu qabla salam dan ta mai gurbin abin da kawai sun girma su zama guda biyu. To amma wannan duka na magana a sallar farilla wajen bayyana karatu da ɓoyewa. Bayyana karatu da ɓoyewa mun yi magana a baya, muka ce babu qabla salam akan shi dan wajen bayyana karatu ka manta ka ɓoye, ko wajen ɓoyewa ka manta ka bayyana. Mun kawo ruwayar Abi Huraira, in ba kuma ta sati biyu ce ko, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu da yake cewa manzo Allah bismillah ayata ahyan, wani lokaci manzo Allah na jiyar da mu wani sashin ayoyin abin da yake karanta Alqur'ani wani lokaci. To amma yanzu a Malikiya a sallar nafila dan wajen bayyana karatu, nafila da take buƙatan a ɓoye karatunta sai ka bayyana, babu qabli akan ka. Sallar da ke buƙatan a ɓoye sai ka bayyana, babu ba'adi akan ka. Yanzu kaga misali akwai nafilfilin da su sunna su shine ɓoye karatun su. Malamai sun raba su gida biyu, ka ɗauke su a haka. Duk nafilar da kake yin ta da yi a yini, sunnar ta ita karan kanta wani nafilar sunnata shine ɓoye karatu. Ita karan kanta nafilar sunna ce ba? To karatunta, sunnar da ke kan karatunta shine ka ɓoye karatu. Ɓangaren yini. Ɓangaren dare kuma sunnonin da ake yin su a ɓangaren dare su kuma sunna su shine su kuma ka bayyana karatu. Mun ji wannan? To sai da rana sai ka bayyana karatu. Ka bayyana karatu. Shine Malikiya suke cewa to idan ka bayyana karatu a nafilar da ake ɓoyewa to babu ba'adi akan ka, ba kai ƙari ba tunda nafila ce. Tunda dama ita karan kanta ma sunna ne, kuma ɓoye karatunta ma sunna ne. Barakallahu fikum. Mun gano sannan sallolin dare ka zo yin shaf'i wal witr ɗinka, shafa'i da witrinka, me ya kamata ka yi a sunnarta? Ka bayyana karatu, to sai ka ɓoye. To yanzu kuma a nan babu ƙabli a kanka. Mun fahimci abin? Anan an yi ittifaki da kowa. Idan a malikiyance sai na tashi zan yi karatun sallah, wanda kuma shine ikhtiyar na Sayyid Sabiq a cikin fiqh sunna juzin sa na fari, sai ka manta ka tashi sallar nafila sai kai Fatiha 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 Fatiha, babu sura. A malikiya babu qabli a kanka, saboda ya halatta kai sallar nafila da Fatiha kadai, shine ikhtiyar na Sayyid Sabiq a cikin fiqh sunna. Me yasa ya faɗi wannan? Ya kawo ruwayar Nana Aisha radiyallahu anha wadda take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idza adhana mu'adhdhin li salati al-fajr, idan Bilal ya kira sallar asbahi domin a Umm Maktum ya kira sallar asbahi, dan Bilal yana kira farko ne, Abdullah ibn Maktum yana kira a na biyu. To idan aka kira sallah a nafila, abin nan kiran sallah na asuba, kiran sallah na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam kama, manzo Allah sai tashi, fa yusalli rak'ataini khafifataini, sai ya nafilu guda biyu marasa tsawo wanda ba su da tsayi sosai. To wannan yasa har take cewa mala adri, A wata riwaya tace ban ma sani ba. A qara'a surata amla, shin manzo Allah ya karanta sura a bayan Fatiha ko bai karanta sura a bayan Fatiha ba? A wannan ruwayar me kake ɗauka? Kenan a ruwayar ta kaman manzo Allah me ya karanta? Fatiha kadai, barakallahu fika. Kaman Fatiha kadai ya karanta kin dan tace ban ma sani ba. Wani lokaci yana ma karanta Fatiha ko baya karanta, abin yana karanta sura kai afwan, yana karanta sura ko baya karanta sura, saboda yadda take ga yana gama ta da wuri. Amma ita karan kanta kuma ta rawaito hadisi daga zuwa ita dan Abbas, Jabir, suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana yin rakatai fajiri yana karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun da Fatiha da kuma qul huwallahu ahad da kuma Fatiha da qul ya ahlul kitabi dake cikin surati Ali Imran. Kaga wannan ne kenan kuma yana karatun wani abu na sura a bayan me Fatiha. To irin wannan shine Malikiya suke cewa irin wayannan, wannan ne hujjar Malikiya na ganin cewa ana iya yin sallar nafila da Fatiha kadai babu sura kuma ta inganta. Mun ji wannan? Amma wasu malaman kamar malaman Hanafiya, an gane? Hanafiya ba su yarda ba. Suka ce ita sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce mana sallu kama ra'aytumuni, ku yi sallah kamar da waina sallah ne. Dukkan sallar da zaka yi ta raka'a biyu kamar tahiyya, a tahiyyan nan ka miƙe ka ci gaba ko kamar sallama. To abin da yafi shahara a rayuwar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shine yin karatun Fatiha da sura. Suka ce wannan magana na Aisha radiyallahu anha qiyasi ne na take cewa ban sani ba, shin ya karanta surar ko bai karanta ba? Ita ma ga tana maka mai yiwa ya karanta, mai yiwa bai karanta ba, kuma ta rawaito ruwayoyin da kina cewa yana karantawa. To sai suka ce yanzu a nan idan zaka yi koda nafila ne zaka yi sura bayan Fatiha. To a irin nan idan na yi Fatiha sai na manta ban yi sura ba, malamai suna ganin cewa kamar shine ikhtiyar Masal Usaimin yana ganin cewa zaka yi mata qabla salam a nafila ma. Uthaymin a fahimtar sa ana yi wa nafila qabla salam, ana nafila qabla salam, wanda shine kuma ikhtiyar na Ali Sheikh, kamar yadda yake cewa ko a sallar nafila ne idan baka ce sami Allahu liman hamida ba zaka yi qabla salam. Mun fahimta? Wanda da Malikiya babu wannan. A sannan Mala ya ce wa man takallama sahiyan, haka mai hadari ba? Yace dukkan wanda ya magana a babun mantuwa, rafkanuwa kai sai kai magana kana sallah, sajada ba da salami, to za ka yi sujada ba da salam. Ina sallah na manta sallah nake, sai wani ya zo yana tambaya salamu alaikum, sai ce wa alaikum salam, na manta ne magana. Magana a cikin sallah malamai sun raba shi gida biyu. Duk maganar da ka yi ta a cikin sallah da abin da dama ana samun shi a cikin sallah da rafkanuwa ba masa ba da salam. Duk abin da ka yi shi a cikin sallah magana ce ka yi, amma babu irinta a cikin sallah, kai da rafkanuwa, to shine malaki shi a nan za ka yi sujada ba da salam din. Kun gane bambancin? Abin da na faɗa akwai irin shi a cikin sallah, da rafkanuwa na faɗe shi amma akwai irinsa a cikin sallah. To yanzu ba zan yi masa sujada ba da salam ba dan ban yi ƙari ba. Abin da na faɗan da rafkanuwa babu irinsa a cikin sallah, babu. To yanzu a nan na yi magana da mantuwa, zan yi sujada ba idan na yi ƙari a cikin sallah. Akwai sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah wata rana, sai atishawa ta taso mai, sai ajiya atishawa, sai ya ce alhamdulillah. Sai wani a gefe ya ce masa yarhamukallah. Eh fa a cikin sallah duka, sallah ake ana bayan Annabi. Sai sahabbai suka zira wa mai yarhamukallah ido, ana ta buga cinya ya daina. Sai ya ce kai, sai na gane cewa dai so suke yi shiru ne shiru. Yace da manzo Allah yayi sallama idan da sallah, ya ce ma ra'aitu mualliman, ban taba ganin malami ba wanda ya iya karantarwa irin ta manzon Allah. Shi bai kyare ni ba, bai hantare ni ba, bai ba abin da ya mun na harara ko ne abu haka. Sai ce inna hadhihi salah, shi mai yarhamukallah fa, sai ce kaga wannan sallar la yuslahu fiha shay'un min kalamin nas, Babu wani abu na maganganun shine kabbara, hamdala, tasbihi, karatun Qur'ani. Ai a cikin sallaka akwai alhamdulillah. Kuma shi alhamdulillah da ya faɗa a cewa ya ce alhamdulillah zikiri ai. Kai da kace rahmukallah addu'a kai. Addu'a ai magana ce ai. Shi kuma zikiri ai karatun ka gama karatun Fatiha. Me zan kama? Sai na yi tahiya a wajen surar. Ina cikin tahiya sai na tuno bayan na gama tahiyar zan yi ruku sai na tuna sai na karanta wal asri. Yanzu kaga shi wannan abin da na ƙara dama akwai shi a cikin sallah ai. To ba badi a kaina. Yana faruwa da mu da yawa a nan a cikin sallah. Ina so in yi na gama karatun Fatiha, na gama karatun sura, na yi kabbara, zan yi kabbara in tafi me ruku ba. Idan zan dago daga ruku me ya kamata in ce? Sai na ce Allahu akbar, sai na miƙe na tsaya na yi kabbara, sai na yi kabbara na tafi sujada. Kabbara ta na tafi a sujada sai na tuna ashe dagowa na daga ruku'i ma kabbara ne ba sami Allahu liman hamida ba. Ai dama kabbara akwai ta a cikin sallah ba qabli ba bari a kaina, akwai irin ta a cikin sallah. Muna fa'i ganewa da wannan hadisi malamai suka istinbatin cewa duk maganar da akwai irin ta a cikin sallah sai kai ta rabkanuwa babu ba'di a kanka. Amma maganar da babu sai kai ta da mantuwa ba da gangan ba za ka yi qabla salam. Sannan malamai suna ta kaida suka ce duk abin da za ka yi na magana a cikin sallah da yake buƙatan ka masa ba'da salam, akwai sharaɗi a kansa sai ya zamanto yana da haruffa da kuma an faɗe su ana iya gane me aka faɗa. Shi ake kira da sunan magana. Me yasa akwai wani sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzo Allah, idan ina sallah shedan yana yawan bujiro min ya dame ni a zuciyata, ya faɗa min wannan, ya faɗa min wannan, wani lokaci har ma sai in ma gagara gane nawa na sallata. Annabi sai ya ce idan ka tashi za ka yi sallah, in ka ji ya zo ya fara gaya maka wani abubuwan, manzo Allah ya ce ka yi isti'aza, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ka juya gefen ka na hagu ka tofa su uku, tuf tuf tuf, a'udhu billahi minash shaitanir, a'udhu billahi minash shaitanir, a'udhu billahi minash shaitanir. Yanzu wannan tuf din me na faɗa? Na'am? Kaga ba abin da faɗa ba? Ba abin da faɗa ai. In dai babu abin da na faɗa, maganar bakina ya ƙwace. Bakina ya ƙwace, sai na faɗi wani abin da baya isar da wani saƙo. A kowane yare ba magana ba ne, ko a yaren da ake ji ba magana ne ba, to shi wannan babu bari a kansa. Dan da yake da ban yi magana ba. Dogon hadisi muna ganewa kuwa? To shi maliki cewa man takallama sahiyan, wanda ya sallah da mantuwa, wanda ya magana da mantuwa a sallah, sajada ba da salami, zai sujada ba da salam. Asali da a farkon musulunci a sallah ana magana. Idan ana cikin sallah sai ka zo ka taɓa ni. Shi raka nawa aka yi? In ci wannan? Ta uku ce. To alhamdulillah, a sha akwai raka ɗaya. Ɗaya ce ma aka yana ce, ɗaya ce fa wallahi. Daga ina aka daga gona fa? Eh. Eh. A cikin sallar. Daga baya Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce inna Allaha yuhdithu min amrihi ma yasha'u. Allah madaukin sarki na sabunta al'amuran addinin sa yadda ya ga dama. Ma nan sak min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. Allah yana caccanza abubuwa. Da haka na daga cikin abin da Allah madaukin sarki ya canza a cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen sallah shine Allah tukallimu fi salati. La tukallamu fi salati. Kada ku yi magana a cikin sallah. Shi yasa Allah yake cewa qumu lillahi qanitin. Ku tsaya gaban Allah kuna masu nutsuwa, shiru, kowa ya shiru shiru. Shi yasa manzo Allah yake cewa inna fi salati la shughlan. Sallah karan kanta na shagulgula nata na kanta, da haka ba a bukatan ka sako mata wasu abubuwa daban wanda ba su cikin ta. Na'am.
Misali kamar lokacin limami yana sallah, yakan karanta ayar da ake cewa Muhammadu Rasulullah. Da shi limamin da mamu sai ka ji an ce.
Ba daidai ba ne. Malamai suka Ibn Baz an tambaye shi a cikin fatawar sala, fatawa mutafarriqa, cewa ya matsayin wannan, ya ce ita sallah tauqifiyya ce. Sallah tauqifiyya ce. A yanzu wannan sallallahu alaihi wasallam ba da gangan ka faɗa bai, ba rafkanuwa ba ne, da sanin ka faɗa. Shi kuma abin da ya shahara a rayuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa rawaito ruwaya ƙwaya ɗaya malamai suka ce wadda aka ce annabi sallallahu alaihi karanta Muhammad Rasulullah masarki masallaci ɗauka sallallahu alaihi wasallam, babu. Malamai suka ce kana da zaɓi guda biyu, tunda ba rawaito sahabbai suna faɗa a bayyana ba, Kuma sallah manzo Allah ya ce ku yi kamar da kuka ina yi, ba a so ka ƙara ko ba a so ka rage komai. Sai suka ce kana zabi guda biyu. Idan limami ya ce Muhammadu Rasulullah, sai ka yi salatin a zuciyarka, ko kuma ka bari bayan ka yi sallama sallah sai ka yi salatin a bayan ka gama sallah. Kaman yanzu malamai suka ce hukun Ibn Imam Nawawi a cikin sharhin Sahih Muslim Minhaj ya ce hukunci ɗaya ne da kana ban ɗaki kana biyan buƙatar ka aka fara kiran sallah. To ya ce ya halatta da shi da Al-Qadi Iyad a cikin Ikmal al-Mu'lim bi Fawaid Muslim, sharhin Sahih Muslim na Al-Qadi Iyad, suke cewa kana da dama kayi ka amsa kiran sallan gaba ɗaya a cikin zuciyarka, kuma za a baka lada kaman ka amsa da bakinka. Haka Ibn Baz ya sake faɗi da aka masa tambaya game da matsayin kaje masallaci ana khutba, limami ya fara addu'a, ya ce shin zaka ce amin amin a fili ko ba zaka faɗa ba? Ikhtiyar na Ibn Baz ya ce ba zaka faɗa a fili ba, sai dai kai amin a zuciyarka. Saboda in limami yana magana, manzo Allah ya ce iza khataba fa ansitu, in yana khutba ku yi shiru, wannan da na cikin khutbar liman ai. Wasu malamai ma suna ganin kana iya cewa amin. Malai yake cewa to wa man zada fi salati raka'atan, dukkan mutumin da ya ƙara raka'a guda a sallah, aw raka'ataini, ko ya ƙara raka'a guda biyu a sallah, sajada ba'da salami, zai yi sujada ba'da salam. Wa man zada fi salati mithliha batalat. Duk mutumin da arabkan wasa ta kai matakin da har adadin sallar da yake ya ninka irinta, a wannan ka ai ya fita ma a tunanin sallah yake yanzu, wannan lissafin da bai yake yi, malaci sallar ta ɓaci. To abin da malamai suka faɗa game da wa man zada fi salati raka'atan, duka mutumin da ya ƙara raka'a ɗaya da rafkanuwa biyu, uku, misali yanzu yana sallah asuba a malikiya, idan ya raka'a huɗu, suka ce yanzu tunaninsa ya fita a sallah gaba ɗaya, yanzu ba sallah yake ba, ya fita a sallah. Dogon ba kuma ta da muke magana akan ayyuka, na tsallake mai wa man sallama min raka'ataini sahiyan sajada ba'da salami. To eh haka, wa man sallama min raka'ataini sahiyan, duka mutumin da ya sallama daga raka'a biyu da mantuwa, to sajada ba'da salati, zai sujada ba'da salam bayan ya gama sallah. Abin da yake nufi shine ya ɗauko hadisin Zulyadaini. An yi sallah wata rana, sallar azhar ko la'asar, Annabi sallallahu alaihi wasallam a raka'a biyu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya raka'a biyu sai ya sallama. Da ya sallama kaga akwai saura nawa? Biyu. Wannan biyun da suka rage, sai Zulyadaini ya ce ya manzo Allah, sallah an rage ne kuma mantuwa kai? Manzo Allah ya ce duka biyu ba wanda ya faru. Sai ya ce ya manzo Allah, ɗaya daga cikin su ya faru. Sai manzo Allah ya ce wa sahabbai, Zulyadaini yayi gaskiya? Suka ce ƙwarai. Manzo Allah sai yayi kabbar komawa sallah, sai yayi raka'a biyun da ta rage. Bayan yayi sallama sai sujada ba'da salam. Ibn Abdul Barr mai littafin al-Istizkar sharhin Muwatta yake cewa qabla ba'da salam da annabi yayi ba na magana ba ne. Mun gane? Ba na magana ba ne. Ku riƙe, ba da salam din na sallamar da yayi ne tsakanin raka'a biyu zuwa ta uku. Ita magana da islahi salati, yin magana domin gyaran sallah, malamai suka ce la tubdi sala, ba ta bar sallah. Malamai suna tunawa game da shin ana iya yin magana amdan dan gyaran sallah ko ba iya yi. Al-Hafiz al-Aini mai littafin Umdatul Qari sharhin Sahih Bukhari da Ibn Hajar shi ma a cikin Fathul Bari, ƙarƙashin hadisin Jurayj da yake cewa lokacin da mamashi ta mishi ta ce ya Jurayj, ta kwala masa kira, yana cikin sa, huwa fi salati, yana sallah, fa qala, sai ya ce ya rabbi ummi wa salati, ya Allah mamata ko sallata. Wa qala, sai ya ce, malamai suka ce wannan sai ya ce da suka ce magana ya sallah, ya Allah mamata zan ansa Allah ko in ci gaba da sallata, sai ya ji ya nutsu da sallarsa. To don sai malamai suka ce yanzu wannan maganar da yayi na ya rabbi ya Allah ummi wa salati, mamata zan ansa kiranta ya Allah ko in ci gaba da sallah, suka ce ya roki Allah ne li islahi salati, dan ya gyara sallar ai, shi yasa ya ji ya nutsu da sallar sai ya ci gaba ba. Wasu malamai suna da fahimtar cewa idan limamin ku ya rikici, idan limamin ku ya rikici, ya zo ya tsaya a wani mataki bai ma san me zai yi ba. An gana sannan ya tsaya bai san yanzu wani mataki shi ma yake ba ma, ko yayi wani zaman tahiyya yana ta tahiyya, Shi bai san a wani tahiyya ake ba yanzu, wannan ta tsakiya ce ko ta ƙarshe, bai sani ba. Wasu malamai suna da ganin cewa yana iya halatta ya tambaya ya ce wannan tahiyya ta nawa ce? Sai a ce ta ɗaya ce, sai ya miƙe. Suka ce wannan yin magana da islahi salati da wancan hadisin, suka ce sallar bata ɓaci ba. An gane? Wasu kuma suka ce a'a, ba zai yi magana ba. Ai muna da ruwayar da manzo Allah yake cewa idan kana cikin sallah ka rikice, ka ɗauki abin da ka fi nutsuwa da shi a ranka kawai. Idan yanzu yana ganin ya fi nutsuwa da ta biyu ce, in shi kai ne kawai ya miƙe ƙara biyu. Idan yana cikin mutane kuma a shi raka'a ta huɗu, wannan zaman na biyu ne, raka'a ta huɗu ce, ka ganye miƙe za su masa me? Tasbih. Suka ce shine amfanin at-tasbihu lirrijali wa tasfiqu lin-nisa din ai. Idan ka rikice kai wani abu, yanzu ina zaune kawai sai na manta wani hali nake ciki, sai na fi nutsuwa da na yi sallama, ina ta yi ƙarshe ne. Kaga yanzu inda mutane in na yi sallama abin da na nutsu da shi in sallar ta yi, shine fato Sayyidina Ali bin Abi Talib ya ce idan kana limami ka samu irin wannan damuwar, kawai ka ga me ka fi nutsuwa da shi a ranka kawai. Dan akwai ruwa da Ibn Abdul ya kawo, an taɓa masa ma tasbihi ya ƙi yin qabla salam din. Aka ce akwai matsala fa a sallar, mun yi raka'a kaza ne kenan kamar an yi ƙari. Yace ni abin da na nutsu da shi a raina shine sallah ta daidai ce, na nutsu da wannan. Aka ce ba mu ƙara raka'a bai ce ba abin da na ƙara. An ƙara fa ce a ni abin da nan 100% ban yi shakka ko ɗaya ba, ban yi wata shakka ba. Da aka sallah ku ne kuka kuma yana ya faruwa yi. Kai limami ya zama kafin mamun nutsuwa, mamun gaba ɗaya ya zama sun fika tunanin cefane, ya zama an samu da ya ce gaba ɗayan su sai a hankali, to sai su yi tsammanin raka'a biyar aka yi. An gane ai? Yawa, kai kuma gashi daidai ka tabbatar daidai kai, shi sa ya ce kar ka tashin ka tabbatar daidai kai. To a irin nan wasu na ganin cewa dogaron cewa islahi sala, to shi sa suka ce ba wai dan maganar ba ne, a dan wannan da ai maganar da annabi ba wai da mantu ba wai da rafkano ai bai ko abin nan zulina ya masa ci ya masa magana ne. Kaga yanzu annabi da zai ba zulina ansa, ai kaga ba wai da sanin manzo Allah ba wai rafkanuwa ba ne, kun fahimce ni? Da haka kenan ba ita maganar aka wa ba adi ba, an wa sallamar da aka sa tsakanin sujjada ta biyu zuwa ta uku, wannan sallama da aka ƙara ita aka wa ba'adi. Mun fahimta? Mala ya ce man zada fi salati raka'atan, duk wanda ya ƙara raka'a guda a sallarsa, aw raka'ataini ko raka'a biyu, to sujjada ba da salam. A inda ya ƙara raka'a ɗaya a sallar asubahi, in ya ƙara raka'a biyu a sallar asubahi a malikiya sallar ta lalace. A sallar azhar, la'asar, magariba, isha ya ƙara raka'a ɗaya, raka'a biyu, raka'a uku, duk sallah ta yi. Lokacin da ya raka'a takwas to sallar ta ɓaci. Suka ce saboda yanzu tunaninsa ya fita a sallah. Wannan maganar amma Dr. Mustapha Murad, mai littafin Fatawa Mustapha Murad, da kuma Fiqh Sunna abin nan Fiqh Muslim na Abu Ammar al-Misri, duka suka ce iyakance wannan maganar da cewa idan ka ƙara raka'a biyu asuba ta ɓaci, ka ƙara raka'a huɗu azhar ta ɓaci, ka ƙara raka'a huɗu al'asar ta ɓaci, ka ƙara raka'a uku a magariba ta ɓaci, ƙara raka'a huɗu a isha ta ɓaci. Suka ce dukkan ibadar da Allah maɗaukin sarki ne ya kafa ta, ba wanda yake rusa ta sai shi Allah ne ya kafa ta. Cewa ta rushe, suka ce at-tashri'u ne fil ibada, shar'anta wani abu ne kai a cikin ibada kai. Ka gane sanan? Kuma ba a yadda a ibada ka shar'anta mutane wani abu ba. In dai har rafkanuwa ta faru ba da gangan ba ne, kai kana ta tsammanin a raka'a ta ɗaya kake, a shahar kaji ta shida ma ka dinga ƙarowa har kai raka'a 10. In dai mantuwa ne da rafkanuwa ne ba da gangan ba, lokacin da ka ankaro cewa raka'a ta 10 nake yanzu, suka ce sai ka zauna sai kai tahiya, kai ba da salam, kana da aya a Qur'ani, rabbana la tu'akhidhna in nasina, kuskure kai ya Allah zai rusa ibadar bayan da kuskure ka gina ta ba da gangan ba. Su malikiya suna ganin duk mutumin da ya ninka sallah a sallah asuba har kai adadin azhar, kai adadin la'asar, gaskiya malam wani lissafi daban kake ba sallah kake ba. Suna ganin kana fita a sallah ne gaba ɗaya. To a malikiyan ma karan kansa an samu saɓani kan wannan rigimar, kan wannan matsalar. A wasu yan malikiya sun yadda da asbahi idan kai biyu, asbahi idan kai biyu ka ƙara biyu ya zama ta ɓaci.
Sun yadda azhar idan kai takwas ta ɓaci, sun yadda da asar kai takwas ta ɓaci, amma an samu saɓani kan magariba. Wasu suka ce idan ka ƙara uku ya zama shida, wannan shine shi ƙaulu Malik, man Malik da kansa shine maganarsa. In ka ƙara uku ya zama shida, mun fahimta? Sallah ta ɓaci. Amma Ibn al-Qasim mai Mudawwanatul Kubra da Ibn Mudawwana shi ya ce a magariba ba ta ɓaci sai ka ƙara biyar ne. Na'am? Ibarakallahu fika, sai ta zama takwas. Sai lokacin da ka ƙara magariba ta zama bayan ka yi uku ka ƙara biyar a kanta, ba uku ba, sai ka ƙara biyar ne ma ta zama takwas, sannan magariba take ɓaci. A nan an samu wannan saɓanin. Wasu 'yan malikiyan ma suka ce a ita sallan magariba idan ka ƙara biyu ne ma take ɓaci. Akan magariba an samu wannan saɓanin tsakani. An gano abin? Saboda me yasa suka faɗa haka? Suka ce a yadda lokacin magariba a Bidayatul Mujtahid ne Ibn Rushd, dukkan mazhaban Malikiya gaba ɗayan su da wani ɓangaren Shafi'iyya, duk da wasu 'yan Malikiya sun ɗan zame kaɗan, suna ganin cewa ita sallar magariba kaɗai lokacin ta ƙwaya ɗaya ne. Daga kai alwala kai iya raka'a uku ne. Mun fahimta kuwa? Daga kayi sallama a Malikiya lokacin ta ya fita. Sai suka ce to duk lokacin da ka ƙara raka'a ɗaya, ka ƙara raka'a biyu, ka ƙara raka'a uku, ka ƙara raka'a huɗu, har ƙara raka'a biyar, suka ce to a nan ne ya tabbata cewa yanzu sallar magariban da kai kama cire ta a magariban gaba ɗaya ka zo ka yi ta a isha ne. Dan suna da ganin cewa a rafkanuwa baya ɓata ibada sai idan ka cire ta a wani lokaci ka kawo ta wani lokaci. An gane wannan Hausar? To amma magana mafi inganci da malamai suka zaɓa shine in dai da rafkanuwa ne, ko adadin raka'a nawa kai, kana da ayar da ta baka lasisin ka gyara da qabli, ka gyara da bari, ibadarka bata lalace ba. Wa man shakka fi kamalis salati, duka mutumin da ya shakka game da wai sallar nan ta ƙare ko bata ƙare ba, atabi ma shakka, to ya zo da abin da yake hukunto. Wannan sallar raka'a ta huɗu ce, raka'a uku ne ko huɗu ne? Yanzu wannan zaman tayyan nan na tsakiya ne ko na ƙarshe ne? To ya kawo abin da yake shakka din. Fin nuqsani ka taƙi abin da yake da ragi din domin tabbatarwa. Idan yanzu misali ina cikin zaman tahiyyan nan kawai yanzu ga ina tahiyya tahiyatul to yanzu wannan tahiyya ta ɗaya ce ko ta biyu ce? Sai na manta wacce ce, na gagara nutsar da na gagara nutsuwa da abu ɗaya. Ɗazu dai ban tuna na yi wani zama irin wannan ba. To yanzu kaga idan kai sallama a nan kuma sallar taka mai raka'a huɗu ce, ya zamanto nan ashe ta biyu ce, kenan kaga ka mai da sallah mai raka'a huɗu ta kuma raka'a nawa? Amma yanzu in ka tashi ka ƙaro biyun, kaga yanzu kai karan kanka ka nutsu da cewa sallah ta cika, shi ne ka taɓu irin tabbatarwa kake a yanzu ka nutsu kai ma. Faman shakka fi raka'atin, malai ce dukkan wanda ya shakka game da raka'a aw sajdatin ko sujada, atabiha ya kawo ta, wa sajada ba'da salami, to sai sujada ba'da salam. To malamai suka ce idan muka samu irin wannan gabar, Imam Ibn al-Qasim yana da fatawa da ta sabawa ta Ashhab da Asbagh yan Maliki a nan. Yace yanzu idan kana cikin sallah, idan raka'a ka dukkan sun ittifaki kan idan raka'a na ke tunanin bata cika ba, kowa ya ce in tashi in kawo wannan raka'ar, in na kawo ta sai na yi sujada ba da salam. Zamu je inda yasa aka shi kai ba da salam. Amma idan shakka nake wai shin na yi sujada ne ko ban yi sujada ba, yanzu na ina cikin zamana ina tahiya, kawai sai na manta kai a sallar na fa akwai kama akwai raka'a da fa da sujada ina mata, wanda kuma kowace sujada, kowace raka'a sujada nawa ne? To kai akwai fa ina ga raka'a da fa sujada ɗaya ne ko kaman sujada ɗaya ne ba. Shi Ibn al-Qasim ya ce to abin da zaka yi shine a inda kake kayi Sujjadar da kake kokwanton ta faru ko bata faru ba, ka yi ta. Mun ji wannan? Idan ka yi ta sai ka miƙe, sai ka kawo raka'a ɗaya a kanta kuma. Kun gane kiman nan? Ina cikin zaman tahiya sai nake tunanin a raka'ata ta biyu babu sujjada, babu sujjada. Ai mun faɗi cewa idan na cire rukuni su kutum a cikin sallah, sujjada raka'a ta me ta lalace ba, zan kawo ta a madadinta ba. A nan inda nake, nan inda nake yanzu, shi bin Qasim cewa ya in yi sujjadar. Kun fahimce ni? Na cika ce wancan gibin. Ba dama muka ce kuma raka'ar dama ta rushe ba? Yace sai in ƙara kawo raka'ar. Kun fahimce ni? Kusa me yasa ya faɗa haka? Yace na?
Zai zama su jira kuwa tunda kowace raka'a fara mata sujjada guda biyu ne.
Eh.
Idan gara ya zama a wannan yanayi.
Shine yanzu zaka ji. Sai ya ce yanzu kaga na yi sujjada ai kuma na ƙara raka'a. Kun ga da karatun? Yace yanzu wannan sujjadar da kai akwai wani gibin ka baya yi. Ka cika shi. To amma kuma a Malike suna cewa an ka cire rukuni ya sallah ta ɓaci ai. Kun fahimce ni? Sai ya ce to sai ka kawo raka'a guda ba a madadinta ba? Yace zai iya yiwuwa duk lokacin da mutum ya fara tunanin ya bar sujjada a raka'a, ya ce galibi in dai ya fara tunanin ya bar sujjada wani ruku raka'a ce gaba ɗaya bari. Galibi mai shakka akan na bar sujjada ko kana shakka akan ka bar ruku'u, galibi ya ce a sallah raka'a ce gaba ɗaya kake bari. Yanzu kaga sai ya ce idan sujjada ce ka bari, muƙaddara musamman a ce a sujjada a raka'a ta huɗu ne nake tunanin na bar sujjadar. Kaga dama ai babu nisa ai. Kawai zama na yi. Zaman da nake domin tahiya sunna ne. Kun yarda? Tahiyar sunna ce. Gwargwadon zama na yi sallama shine farilla ba? To ban zo nan ba. Har yanzu ke ina jikin raka'a ta nawa? Ta huɗu. Ina jikin raka'a ta huɗu. Kowa ya yarda? Kenan ina da dama na gyara ta ba? Kowa ya yarda? Shine ya ce shine amfanin wannan sujjada da aka ce kayi. Ibn al-Qasim abin da yake sunna maka shine wani lokaci idan mutum ya rikice yana tunanin ya bar sujjada a wani wajen, ya ce zai iya yiwuwa a wani wajen ya cika daidai, a ta huɗu ne wani lokacin ake samun matsala. Dan galibi tunanin ya fiye zuwa ne a lokacin da mutum ke zaune na tahiya. Idan kana cikin tsayuwar sallah kan ai dama yanzu waccan ka riga ka jefar da ita ai. In kana zaune ne wannan ya faru, ya ce to sai ka yi sujjadar ka cika ta hudun, sai ka kawo raka'a ɗaya a gurbinta. Kun gano nasar? Sai ka kawo raka'a ɗaya a gurbinta. In ma raka'ar gaba ɗaya ta rushe to ka kawo wata a madadinta. Wannan shine maganar Ibn al-Qasim. Ashhab da Asbagh suka ce a'a, abin da ya yanka shine duk lokacin da kai rafkanuwar ina tunanin kai na bar sujada, na bar sujada, suka ce kawai ka jefar da raka'ar gaba ɗaya, sai in kawo raka'a ɗaya a madadinta. Shine abin da muka faɗa, muke ta faɗa a baya ba. Su wannan shine zaɓin su, in kawo raka'a ɗaya a madadinta gaba ɗaya. Kun fahimce ni? Me bambancin magana Ibn al-Qasim da su Ashab? Zaka fi nutsuwa da magana Ibn al-Qasim a lokacin da ka samu shakka a sujjadar raka'a ta huɗu, ya baka dama ka gyara sallar. Kun gane? Su kuma idan ta faru a tsakiya to maganar su za ta fi taimaka maka. Sannan malamai suka ce me yasa malikiya suka ce kayi ba'adi? Anan duk mazahib sun sallama wa malikiya. Me yasa aka ce idan na kawo raka'a na ƙara a wajen na yi ba'adi? Me yasa? Me yasa ba ce kai kabli ba, wanda kuma muna ta faɗan cewa ka gyara sallah a cikin sallah yafi da ka gyara sallah? To me yasa a nan amma mu ma mun fi yadda da cewa kai ba'adi? Me yasa man ba mu ce kayi kabli ba? Suka ce asali duk mutumin da ya fara tunanin ya bar wata raka'a ko ya bar wata sujada, takan iya yiwuwa sallar ma dama daidai yayi ta. A lokacin bari ba mu misali, a wannan tsayuwar ta Allahu akbar, kawai sai na fara kokonto, wannan ta uku ce ko ta huɗu ce, ta uku ce ko ta huɗu ce.
Sai na rinjayar da ɓangare ɗaya. Muka ce in na rinjayar da ɓangare ɗaya na gina a kai, zan yi sujada? Ya na ji shiru? Ku faɗa mana. Ku sake tambayar? Ina sallah tsakanin raka'a ta uku ko ta raka'a ta huɗu. Na rikice, amma kaso 80 cikin 100 na fi rinjayar da raka'a ta uku ce. Zan gina akan ta uku sai na yi sujada mi? La ilaha illallah. In kai kama an san kabli fita za ka yi waje. Kana da yau wato, kana da ƙoƙari ƙwarai da gaske. Waye ne ce mun kabli? Kai ba zan kore ka ba. Mun faɗa a baya. Tuna mun ƙa'idar da muka faɗa. Tuna mun ƙa'idar da muka faɗa, na yi shakka na nutsu ban nutsu ba. Tuna mun ƙa'idar. Kuma kullum da kai muke fa karatun nan. Na ma wannan shaidar. Malam, ƙa'idar. Idan ba kai ba. Ƙa'idar da muka faɗa cewa ina sallah a shakka a sallah sai na yi kokonto. In na fi rinjayar da ɓangare guda zan gina a kai in yi me? In ban rinjayar da kowane ɓangare ba zan ɗauki mafi ƙaranci na gina a kai sai na yi me? Me muka ce?
Ce in mutum yana sallah sai ya shakka biyu ne ko uku ne, to sai rinjayar da biyu ne ba uku ne, in ya yi sallama zai yi.
Barakallahu fika. Ushi. Aha, idan kuma na gagara samun nutsuwa fa?
In ya gagara samun nutsuwa, zai ɗauki mafi ƙaranci.
Zai ɗauki mafi ƙaranci ba? Aha.
In ya yi sallama ba ya zai
A qabla salam dai. Ni ban ce bai da komai ba. Zai yi qabla salam. Haka muka ce ba? Shine ka'idar. To yanzu a nan me yasa ga maganar ai? Me yasa aka ce kai ba'adi? Ku ga sirrin. Idan yanzu lokacin da na rikice din a hakan ta uku ce ko ta huɗu ce, ta uku ce ko ta huɗu ce, duk abin da ka farin jayarwa a ranka yana da asali a cikin ibadarka. Kun yarda? Sai na farin jayar da uku ne. Ai kaga kenan ukun yana da mai asali a cikin sallata. To da na farin jayar da uku kuma da ma sallar uku ce. Nawa zan karo? Lokacin da na karo ɗaya, in na gama sallata sai na yi me? Ba adi ba? In ku kula kenan dama sallata ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba? Kaga kenan ban yi sujada kamun sallama ba sai da na yi sallama, dama sallar dire ce na zo ina ta sujada. Shine hikimar. Masu ka gane Malam Usman? Kaga kenan yanzu kayi wani aiki a wajen sallah, dama kayi sallama. Shi yasa aka ce to ya zama ba adi din, saboda in dama sallar daidai ce, in daidai ce, to dama gyaran da kai ma dama a wajen sallah ne. Ba a cikin sallah ba ne. Amma yanzu aka kawo shi kabli kuma dama raka'a huɗu daidai kai. Kaga yanzu kenan bayan kai sallah daidai ga wani abu ka yi shi kuma a cikin sallah. Wannan shine maganar da malamai suka ce Maliki a nan sun fi ƙarfin hujja. Malam sai ya ce wa man shakka fi salami sallama in kana qariban, dukkan mutumin da ya shakka game da wai kai ni na mai sallama a sallan nan kuwa, ko dai kawai miƙewa ne, ko dai kawai ko magana kawai na fara ne. Wannan abin kai namiji ba za ka gan shi sosai ba. Wannan matsalar ta fi samun mata. Eh, yanzu kai namiji zai yi wahala, ban ce baya faruwa ba, amma zai yi wahala ka fita a sallah ba kai sallama ba, yana wahala. Amma mace tana cikin sallah wani lokaci da ɗanta ya ƙwalla ihu, wallahi sai ta tafi ta je ta ɗauke shi. Tsamman ta yi eh fa tsammanin ta yi sallama ta fita tunda tana ta zama tahiya. Wata kuma daga tana cikin sallah kawai ga ta fara tasbihi, ba sallama da take tasbihin ne a gabanta, kawai sai fara tasbihi. Idan haka ya faru, malai ce sallama in kana qariban, idan babu nisa to sai kai sallamar. Babu nisan suka ce idan baka kauce alƙibla ba, baka yi magana ba, baka tashi a inda kai sallar ba, baka fita a masallacin ba, alaka bata karye ba, baka yi wasu shagulgula ba, baka yi maganganu da yawa ba, suka ce to sai kai sallamar. Amma suka ce idan za ka yi sallamar, za ka yi takbiratul rujui ila salati, za ka yi kabbarar komawa cikin sallah. Ita wannan kabbarar daidai take da kabbarar harama. Kamar yadda ka san kabbarar harama ta baka dama ka shiga sallah ba, to yanzu ai ka riga a tunaninka ai ka fita ai. Tun daga sha kayi magana, kayi su girki, kayi su ai. Yanzu sai kai kabbarar da za ta dawo da kai cikin sallah, yanzu da kai sai ka zauna.
Sai ka tsaya za ka yi.
Ko a zaune zaka yi kabbarar ruju'u ba ta da sharadin sai ka tsaya. Kabbarar ake buƙata ka koma cikin sallah din. Idan ko a zaune ne kawai sai kabbara koma. In kana tsaye ma kai sai ka zauna. Sai kai sallamar. In kai sallamar, in akwai abin da ka ƙara sai ka yi ba'adi. Idan babu abin da ka san kayi wanda yana daga cikin jinsin sallah, shikenan sallah ta yi, ba ma komai a kanka. Malam shi sa wala sujuda alaihi, babu sujada a kanka in kusa ne. Wa in qala, in amma lokaci yayi tsawo, batalas salatu, sallah ta ɓaci. Me yasa? Manzo Allah yake cewa miftahu salati at-tahuri, mabudin sallah shine tsarki, wa tahrimuha at-takbir, wa tahliluha at-taslim. To kai baka warware sallar ba. In lokaci yayi tsawo da ba zai yi ka dawo cikin sallar ka wannan gyare-gyaren ba, sallar ta ɓaci. To sai mu tashi, sai mu tsaya ko? Sai mu tashi wal muwaswisu yatrukul waswasati wala ya'ti bima shakka fihi sawa'un fi ziyadatin aw nuqsan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.